To da mutum zai tsaya akan kitabu da sunnatu, to ba yanda zai da waɗannan Yahudawa, ba yanda waɗannan Yahudawa za su yi da shi. Ina fata an gane. Yahuda ba yanda za su yi da kai, sai dai me? Sai dai kai kai galaba da su. Abin da ke damun mu sauka daga kan kitabu da sunnatu. A to ai an gaya maka yanzu, ko zuwa kai mahaifanka ya ce kai kan sake ganin ka abu kaza, sai ya zama ka ji maganar mahaifinka, yo ai ka wuce wajen, ka shallake, ka ci. Amma sai ce kan sake ganin ka gu kaza, kuma gobe sai a ganka a wajen, to aka ga akwai matsala ko ba ka ba? To kullum Allah ya ce ka ai kaza, ayi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka ai kaza, ayi kaza. Yo ai da ka san tinkiya a cikin zafuka, inda zaka bi kitabu da sunna haka zaka yi musulunci lafiya. Ba wani bai hudi da zai zo ya zo ya galaba da ga sunan mata sun cika duniya, ba ta cika duniya, tsarki ya cika duniya. Shikenan kana ganin su, ko gani kai a idan kai, idan ka ne gani, amma zuciyarka bata gani ba. Saboda me? Kai an tsaftace maka tafiya a musulunci. To muna fatan Allah ya gyatta wannan tafiya tasu da abubuwan da suka shigo. Wai ana so wasatiyya ake cewa za a yi haka ne. Wasatiyya, tasawuf shi ke wasatiyya. Idan an zo misali tafiyar musulunci haka yake, babu wani abu da zaka zo in tsane ka ko ka tsana, mu saisaita juna. To amma fa wasatiyya su yanda suke nufi, siyasar da suka ga wasu ƙasashen su ne wannan tuka motar na mace, a kaga wasatiyya ne. Da can da ba ta yi, ai an matsa mata, a ba ta dama saboda wasu hukukul insaniya ta tuka da makamantansu. Wannan abun ake so dai a hanga a hango. Allah ka kyauta. Saboda haka bainanu kulli hin, kowane lokaci za ga yana da kusaci zuwa ga Allah. Wa yustajna, kuma ana da cewa taho ya manzan Allah sallallahu. Din da ka dafe da shi kaga abu kana cewa bi haƙƙin Muhammad, sai mai abin ya baka. Sai an cika alƙiyama ɗan kowa ya ce wayo, sai ya gan shi da tuta kuma ta yabo a hannunsa sallallahu alaihi, da annabawa da manzanni duk suna ƙasansa sallallahu alaihi, salihai duk suna ƙasan manzanni. Kuma ya sujada a ce tashi, mai kake so? A ce ceci duk wanda kake so, ceci 70,000, 70,000, 70,000. Sannan kuma din da ka kai ga masa salati, salatin nan sai ya ce to ka. Haka ya Anas dan Malik ya ce haka za ga alƙiyama na a awo ko a mizani, masu salatin na ce a taho. Shi sa shi da yake da su yawaita adada kaza, adada kaza, domin sun ce ai akalla wanda za a dinga fusko hannun kamar mai salati 10,000 kullum. To kai ba kai ce kai adada ma fi ilimin lahi, dama ba kai kake salati ba, Allah ka ba yi ma. Sai ka ce da Allah ai mun, amma saboda ganin wani bananza sai ka ce Allah adadin ilimin ka. Kaga wa ya san wannan adadin sai Allah. Kuma kakka zaci wannan adadin kamar yadda wasu suke suka a ce wai ka ji wai adadi kaza. A'a, hadisai duk sun kawo wannan. Ka duba wannan jami'in na Musnad, na wannan na Tirmidhi, kutubu suna na Tirmidhi, duk ya ka kawo wannan misalan hadisa. Allah ya samu dace. To hususiyatu.
خصوصية أبقى له ذكر خالدا بها رق المجد وتالدا وبارز في الدنيا وفي الدين واحدا نمته فروع المجد أما ووالدا وأعظم به ظهرا وأكرم به بدنا.
Mala ya ce hususiyatun, wani abu ne da yake na hususiya aka keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne da yake na daban aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abaqallahu zikra, wacce ta tabbata da manzon Allah ambato. Kowa sai ka ji na dan Aminatu Shaibu, dan Aminatu Shaibu, Muhammadu Rasulullah khalidan. Kuma wannan dawwamawa titir har abada, haka Allah ya bai wasa. Kowa ya yarda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bi shi. Biya haza, da ita wannan hususiyar ce ya rinka. To wace hususiya ce wannan? Wani abu ne aka keɓance shi da shi? A yanayin ya faɗa ba shine Isra'il da aka yi da shi. Kuma hagu ba ana ta faɗa, kuma wannan faɗa ba za ta yanku ba. Da hasada mai hasada sai dai ya tafi. Da amma aka zo aka ce an Isra'il, da yawa wasu radda suke suka ce kaji tafiyar wata guda wai aje aka yi ta, kaji wai an je sama ta ɗaya har sama ta bakwai, kaji ya ga Allah. Shugaban wawaye kuma da kafaran sai ya zo Abuja ya ce a sama kawo a haka, ci to daga kafa ka ɗayan gani daga ci to daga ɗaya sai ce a sai waɗi ce kace kuma kaji. To yau ga Isra'i 1400 da wani abu ana ta faɗarsa. Ai da ba gaskiya ba da yanzu ya shafe, ko ba haka ba? Malamai suka ce ƙaziyar Isra'i ƙaziya ce ta imani, saboda haka ba ƙaziya ce ta ilimin ka ba. In ta ilimin ka ce sai ka ɓata. Yanzu kuma gashi ana ɗan san maka sassa daga shigan wannan ilimin. Yanzu a ba a gama shut shut, ina ɗaga waya sun ce yanzu na Makka ne magana da shi. Yanzu wannan zaman da muke ana ɗauka a waya.
Gama sai a dangwala, sai kai ba ma ana kafin mu tashi yanzu in ya ga dama ya kiliki sai ya gan shi a Makka. Da shi kuma ne za ka ce da wannan abu, ko ba haka ba? Ana ya ake ya suna abin da aka yi da sallah, walima sallah ko ina da daga haram na dawo na shiga ɗaki kawai sai na ga abin da aka yi a masallacin nan gaba ɗaya an saka shi kamar da ni aka na buɗe duk wanda ya magana sai da na duk hotunan gashi sai da na gani. Duk wanda zamani da wanda inda kace za a yi sai a ce ba za a yi ba, a ana yi. To me abin fa in yi abin sai ikon sa akwai mai hanawa? Babu. Kaga wannan wani abu ne daban kuma. Ya zara kalmajda da wannan ne irin girma irban wanda yake abin zantarwa wa talida kuma da daɗe, ma'ana kadima. Wa baraza fi duniya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a wannan fage na duniya, an gane ko wahidan, shi kada yake ƙwallo guda ɗaya. Wa fi dini, haka na shugabancin sa shi kada yake bai annabi Muhammad sallallahu wahidan, shi kada yake. Na matu furu'ul majdi, a rassa na girma su suka daɗi manzon Allah sallallahu alaihi, shine iyayen nan nasa, umma ta fuska mahaifiyarsa Amina to amintacciya, wa walida da ta fuska mahaifinsa Abdullahi amintacce. Saboda haka fa azum bihi zahara, ka girma da wannan baya na manzon Allah shine Abdullahi kenan. Wa akrim bihi batana, kuma ka girma da sha'anin mahaifiyar manzon Allah, ma'ana cikin da ya fito annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya masa zabi bayan zabi, ya zaɓa masa kyau, ya zaɓa masa sadaukantaka, ya zaɓa masa mahaifiya, ya zaɓa masa mahaifi, ya zaɓa masa garin shine Makka, ya zaɓa masa makoma ita ce Madina, wanda Madinan nan inda yake a kwance to baya shi kuma. Na biyunsu Ka'aba, na ukunsu aljannan da manzon Allah ya faɗa ya ce dubban ƙasa ba sama da aljanna sai inda yake na rauda. Na hudunsu haramin Makka. To haka kuma aka yi ta da juna sani. Na'am.
من العالمين أعلى وما هو منهم شبيه بهم بالوصف ذات لديهم رحيم بكل الخلق دار إليهم نسيم الأرض أرضها عليهم أداء له الصبح وساء له المزنا.
To shi dangane da magabatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wata gaba ta auku a duniya, in ka tafi kana bincika don mun tsinta ko mun gani, isa bincike yana da muhimmanci a ta karatu don amfani. Za a je a cimma wani malami daga malamai wanda an san shi an salama, sai a ce tambaya ake ya magabatan manzala sallallahu alaihi suke, sai ce babu shakka suna wuta. Wannan ni na gani hannun kwabar na aji. Kaga wannan barna ce, ana faɗa dan a gyara ne, an gane ko? A cikin Sahihu Muslim nan zancen yanzu shi kuma Sahihu Muslim da Buhari da Muslim kowa ya da su kamar Alƙur'ani suke, an gane? To da wannan zancen sai wasu malaman duniya sai suka ɗau alƙalmi sai suka ce wannan fahimtar da aka yi maguzanci ne. Ana ɗan son ba da ansa ko? Maguzanci ne. Eh, a addini, an gane ko? A cikin Sahihu Muslim sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi zaɓi ba ana halitta Allah duka babu kamar 'ya'yan Isma'il. Kaga tun asalin zamani ba dai daga Isma'il daga shi Ibrahim ya fito ba, a Ibrahim ba Isma'il ba daga jikin Ibrahim ya fito ba, to babu kamar 'ya'yan Isma'il. A cikin 'ya'yan Isma'il sai aka ce babu kamar Banu Kinana. A cikin Banu Kinana sai aka ce babu kamar Quraysh. A cikin Quraysh sai ce babu kamar Banu Hashim. A cikin Banu Hashim manzala sai ce babu kamar ni. Yace zaɓi bayan zaɓi bayan zaɓi bayan zaɓi. To in aka ɗauko hadisi a ƙa'idar ilimin hadisi ana samun sa mutawatir, kamar yadda malai ya ce a saki magana sahihi, a saki magana hasani, a saki magana da'ifi, a'a bal mutawatir wa ahadun zukin. A hadisi zama mutawatir, in an ce mutawatir a ce a bakin titi da na za a shiga a zo nan makaranta sai wani ce shigo nan, kayo gaba sai ka datti da ka tambaya sai ka tada mace ina ne zan je wajen wani sai ce shige gaba, sai ka sake zuwa ka samu wasu ƴan yara suna ƴan yara su uku suna saka ce ina ne wajen sai a ce ka kusa. Kana zuwa ka tada wani mutum yana kasa yalo ka ce ina ne sai ce can ne. Ka sake gaba sai ka ce ka tambaye sai ce ai ka zo. Akalla sai kawai mutum bakwai haka to sun ce abin da aka gina shi akai ɗin nan tabbatacce ne. Ina fata an gane. Amma sai ka samu wata hanya kuma mutum ɗaya ne ya gaya maka shi kadai, to wannan ɗayan ba a aiki da shi kuma ana aiki da shi. Ba a aiki da shi idan an samu wanda hanyoyi suka yawaita sai a ajiye wancan ɗayan, an gane. Ana aiki da shi idan ba wata hanya kuma a ce an zaga ba wata magana sai shi kadai, sai a ce sai a ɗauka. To sai aka samu hadisi a Muslim kuma wani mutum daga cikin Laraba ƙauye ko kuma haka ne ya damu.
Sai ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina babana yake? Sai ce babanka yana wuta ai. Sai mutum ya kiɗi, sai annabi ce haka ya ce da naka baban da na baban duk suna wuta. Shikenan a zance sai ya tsaya. Sai mutane suka ce ai Abdullahi ake nufi. Sai wasu suka ce a a, kwantar masa da hankali, Abu Lahab yake nufi. Hikima ce ta manzon Allah. Ai Abu Lahab baban annabi ne, ko ba haka ba? Amma Allah ya tabbata yana wuta. Tabbata da Abi Lahab wa tabba ma agni anhu malu wa ma kasab. Annabi ya ce yana wuta, sai dai duk Litinin ana sanya masa saboda bai imani ba. To kuma kowa sun zancen annabi da hikima, ai jawami'ul kalimi ne a ciki. Ai kaga da aka ya masa nan sai ya tafi nutsu, sai ya kwantar da hankalinsa. An ji wannan ko? Abu na biyu, sai aka ce shi da ya kawo wannan hadisin fa, shi wanda ya kawo wannan hadisin a tafiyar malaman hadisi shi kadai ya kawo shi, ba wanda yake shi ba ya je ka shi abin da ya babu. An so mu samun sako-sako ko ba a samu sako-sako ba? An samu sako-sako. Da ya kawo wani ya sake kawo a tafiya hadisi, sai a ce kai magana nan ba tana da inganci. To sai zama shi kaɗai ya kawo. An ji na biyu. Na uku, sai aka gano inda suke zuwa su ɗauko shi da wani malami abokinsa, duk abin da ya ɗauka shi ma shi ke ɗauka. To da suka ɗauka suka baje suka tafi gida, sai aka ji abin da abokinsa ya ba da saƙon ba shi ko ba haka ya bayar ba. An sake samun matsala ko ba sake samun matsala ba? Kaga ya zama sakwa-sakwa kenan. Abu na gaba, sai aka sake ganowa da ya yi nisa shi ne wannan saƙon, ashe shi dabɗinsa, an ce dabɗi, in ka faɗi hadisi sai ka haddace shi kamar Fatiha. To akwai masu wannan, akwai kuma wanda ba zai haddace ba sai ya ce kamar na kusa da shi rubuta mu. An gane? To kana da amintaccen ka, to yana da wani yaron mai masa rubutun, shi kuma sai aka gano daga baya ya shigar da hatsabibanci, sai ya dinga shigar da wasu abubuwa. An sake samun matsala ko ba sake samun matsala ba? To aka hadisi ta shi yasa suke ci hadisin cike yake da cutar kanjamau, hadisin cike yake da cutar virus. An gane? Yanzu wanda ya zama hujja haka hawa mimbarin huɗu ba ka ce a ina magabatan annabi suke, haka bai da jahilcinka. Kuma ha a ce a suna wuta, ina cikin Musulun. Wani da ya tashi magana ma sai ce tabbas haka zancen yake, domin zance na cikin Musulun, sai dai kawai abin da za a ce ma ka ɗauke malaman maganganun malaman hadisi, wannan kuma sai a bashi su suka sani. Ba shi baka sani ba kenan, ka fito da jahilcin ka a fili. Ya ai su malaman hadisi yana suke yanzu ka ɗaga wannan hadisin, hadisin ne hadisin, in ba hadisin ba ne sai su jefa shi ba. Sai wani ya ce to ai tunda ya zo sun cikin sahihai na haka ne, tabbatacce ne kaza ka eh tabbatacce ne in ya tabbata a wannan tabbacin ma, amma ga ma'anarsa. Sai suka sake cewa ai cewa aina abi, babana, ba cewa aina walidi ba. Za mu da luga kenan. An gani? Abu wan uba, abu kanin uba, abin da yi sama ko ya ƙasa, an gane? Amma walid mahaifi, ina fata an gane. To hadisin ba inda ka kalmar wali, sai dai abu, ina babana yake, an gane ko? Amma can na inna la safa min walad Isma'il, kaga ƴaƴa mahaifa ake magana, ko ba haka ba? Sai ce banu kina wasafa me wasafa Quraish min Kinana, kaga duk walad walid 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 ake magana. Kaga shi sa kalabi ce sai da ta tashi uwa guda 500 dukkanin su salihai ne. Ko masu kisa suke ta kawo maka bin kaza bin kilabi bin kaza bin kaza bin kaza, dukkanin su masu kula da ɗakin Allah ne, dukkanin su ba wani abu da za ka samu suna da wata sha'iba ta bautar gunki, babu. Sannan kuma aka zo aka yi fa'al mai kyau, aka ce sunansa Abdullah, bawan Allah, ko ba ka aka ce ba? Duk wanda kaga an gaya masa wannan Allah sumul jalala an adabta da sunansa, to ba magana Abdul Uzza ake ba. Ai akwai Abdul Uzza a lokacin, akwai Abdullahi, akwai Abdul, amma sai aka ce Abdullah. Wannan sunan ismul jalala duk duniya kafin ka hota ka da kayan kowa ya da sunan Allah ne. Sai aka ce bawan Allah ne, domin sun ce idan da zaka ɗauki alif ɗaya sai baka lillah, sunan Allah. Da zaka sake ɗauki lami sai baka lahu, lahu ma fisa sunan Allah. Da zaka sake ɗauki lami sai zama hu, huwa, la ilaha illa hu, ko ka ce hu, ko ka ce hi, ko ka ce ha, duk sunansa ne. Abdullahi kenan. Haka Abdullahi zakiyun taqiyun, tsarkakakken bawan Allah. Saboda haka wauta ne mutum ya saki wancan magana kamar yadda ake faɗa. Abinda sa ake wannan dajiya, kamar yadda faɗa a masallacin Juma'a, liman malam dan yake cewa kaga ma wannan hadisi da ya rikar da mutane, liman yau yayi bayanin sa, ya maganta matsalarsa, ya iskalinsa, ya warkar da jama'a. To haka ya kamata kai, saboda wayan ka ɗauko wancan mutum zai ji dum, a'a ba jin dum ɗin ake son ka ji ba, so ake a wayar da kanka. Saboda kar ka samu wanda zai saka a dum ɗin a bakata haka ya saka ka a jahilci, Ita baka warin hammata kai baka sani ba, kana cikin musiba, ko ba haka ba? Eh, amma su magabatan Annabi sallama ina sun gaba, an gane ko sun gaba. Dama hikimar da Allah ya kasu, Abdullahi yana ana samun cikin Annabi da wata 2 sai koma ga Allah. Kaga shi hikimar zuwan sa kenan shi. Nana Amina ana Annabi sai ina kai shekara 6 a ban kasa sai ta koma ga Allah. Kakansa Abdul Muttalib yana komawa yana kai shekara 8 sai koma ga Allah. Abu Talib ko babbansa, babban manzan Allah, lima a shigo ciki, babban manzan Allah sallama, shi kuma Allah da hikimarsa sai da Annabi ya tashi a hannunsa har sai da aka aiko manzan Allah. To sai ka gan yadda aka kai ne ka tashi a hannun mai gida. Tun da ka tashi a hannun mai gida shekara 8 kana hannunsa, ba ku yi ban kwana ba sai da shekara 40 a hannunka. Mai gidanka ne, da ci da sha da tufafi da komai shi ke maka. Ina fata an gane. Sai wani ya zo ya ce to an tabbatar da sarauta halitta duk za a baka, kuma mai abin ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, mai abin zai baka sai ka ci yayi daidai. To kuma za a saka a fagen alkiyama kuma sai abin da ka hakunta. To ga mai gidanka kuma ya za a kenan, ko ba haka? Ina fata a gane abin da nake nufi. Wai ga mai gidanka ya za ku kai da mai gidanka misali. Da abin da ka gaya mahalicci ya ta zauna, an gane ko? An ce kowa sai ya bi ta wuta sannan zai shiga aljanna. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyan. Shi yasa zancen ka zo ka wawaita zance ka ce ai Abu Dalibi tunda ai wa ma kana istighfaru Ibrahim li abi illa an mau'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana annahu adu la tabara amin inna Ibrahim kaza kaza. Wannan malaman tafsir sun kawo su maganganu sun sassaka a ciki na magana Abu Talib. In ka zo sun kira su zaka yi ta biya haka. Amma dai an yi asnal maqalibi fi najati Abi Talib. Zani da akhlaq ya yi littafi. Akwai littafi na gaishe a Makka ma ya kai wajen mujalladi 10. Na so kwaso shi zo da shi, Allah da hikimar sai wani azama ya ɗauke ni. Gaba ɗaya fi najati Abi Talib. An tabbatar da Abu Talib ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baiti na yabo ya kai 10,000. Dan ƙauna. Wancan fa da ya ce ki je an yanta ki, shi fa bai san za a aiko Annabi ba. Da ka'i kawai saboda al'ada ce take gudana na dan uwanka yawo sai kai wata bushara. Bushara ya yanta. Amma saboda wannan yantawa da yi a gidan wuta din Litinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ana sassafta masa wuta. Ba shi ba azaba ba kaza. Annabi ya faɗa sai kuma Abbas ya gan shi a bacci ce a ya sha'anin ne Abu Lahab sai ce ai duk Litinin sai an sha wuta, a duk kullum sai an sha wuta amma ban da Litinin. Kaga ya ci wani arzikin masu arziki. To shi kuma da ya tashi a hannunsa ba sa Abuja zo su ce ba mu shi za mu baka wani matashi mu baka kuɗi. Ya ce wallahi ba zan baku shi ba. Duk yadda za a yi. In ice ƙaya ta taɓa shi ce sai dai in san yadda zan. In ya zo zai zauna sai in Annabi yana shigowa sai Abu Ɗalib sai tashi ce zauna nan manzo Allah zauna. In yayansa za su zauna sai ce ku tashi zauna nan. In ya kawo abinci kamar za a kawo lemo da nama da wane ne in iya abin kenan sai hana yayansa sai ya ba Annabi. Haka fa suka rayu da manzo Allah. Kuma ka san akwai siyasa ta Umayya ɗin nan da ake ta karantawa. Yanzu nake karanta wani abu na ce to dan ma su sosa sai dai Ali sai su kawo wannan shakiyanci da su sassaka ko ba haka ba. Dan da Umayya sun wannan zamanin sai an huɗu ba juma'a limamin juma'a ba zai sauka ba sai ya zazzage sai dai Ali. Ka musulunci an yi shakiyanci a baya. Annabi ya faɗa dama ya ce halifanci bayana shekara 30 ne. Daga nan kuma sai ya zama wani haka haka. Sai kuma daga baya Allah ya kauda wannan abu. Umar dan Abdul Aziz sai zo ya ce a mun ba za mu yarda da wannan ba. Duk wanda ya sauka ya ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sai ya zama wannan ita ce har yanzu kuma ake yin ta. Da fatan Allah ya haɗa kan musulmi. Wannan shine a taƙaice yan uwa, saboda haka da Abdullahi da Amina da Abu Ɗalibin dukkanin suna cikin rahama Allah. An fahimta? Suna cikin rahama Allah, suna cikin rahama Allah. Wani bawan Allah da ya yi magana kan Nana Amina iya beta iya beta ya fito da rahamar. Ya ce wallahi sai a bacci sai ya ganta a bacci. Ta ce Allah ya ji kanka. Ta ce Allah ya ji kanka. Ka san ana wannan binniyas abin da ya ba lokaci wato da faɗi. Amma wallahi an suka ɗauko maka abu suka dinga binne ma shi har sai ya binnu. Amma kai baka sani ba, ba da bincike ba, ba za ka gano ba. Kuma wannan abin fa an yi shi sunansa khiyana fi din, ha'inci a addini. Allah ka sauke. Amma Qur'ani ba fa ya taɓuwa. Shi yasa yi ne maka magana to sai gaskiya ta fito. Da fatan Allah ya taimaki musulunci da musulmi. To me kace? Amin ya Allah. Na'am.
والحق يكفي كل إفك وباطل.
Na'am.
هدى فأزال الريب عن كل جاهل. وجاد فأنسى كل
Saboda zamani ne yake zuwa yanzu sai ga wani ya je ya bi wata su karasa sai zo ya kiɗima kanka. Eh to amma hikimar da ake biyo waccan su kara ta kiɗima wa ka biyo kuma ta daidan dan a gane abin yake. Ai kaga da ba ma sa fannin usulul hadisi zo mu na Alhamis, amma wannan abubuwan da suka sanya muna saka, ko ba haka ba, saboda a gane ina sahihi ina saƙimi da makamantansu. To min al-alam al-a'la, sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaukaka annabi ta zo daga alamin da yake a'la, ma'ana komi nasa na mala'iku ne Allah yake bashi, amma wa ma huwa minhum, shi ko ba a cikin mala'iku yake ba, a cikin halitta Allah yake. Su kansu mala'iku suna gaida manzon Allah. Mai abin ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, shahid wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa suna gaida manzon Allah, ma'ana su ne masa gaisuwa. Wato in huwa allazi yusalli alaikum ko wa mala'ikatuhu yukhrijukum min adh-dhulumati ila nur, ma'ana Allah yana yi masa mala'iku su ne, mu ma mutane aka ce mu. Wa ma huwa minhum shabihun bihim bil wasfi, abun kamantawa ne da su ta fuskar wato wasafawa, domin yana maka wasu baye-baye ka san kuma wannan baye-bayen daga Allah suke, ba haka nan ba ya zarta su suwa su mala'iku. Shi da aka ce shi mutum idan ya tsarkake kansa zai wuce mala'ika, shi mutum idan ya sako-sako sai kuma halitta Allah ya zama ba baya sama da shi, Allah ya kiyashe mu. Zakin manzala sassa tsarkan bawan Allah ne ladaihimu nan ga su mala'iku da su jama'a baki ɗaya. Rahimun manzala sassa ɗabi'arsa ce tausasawa jama'a, taushi bi kullil khalqi ga dukkan halittun Allah, haka halin manzon Allah yake sassa. Danin ladaihim makusanci ga sha'aninsu, da abin da kake so ka samu wajen manzon Allah sassa. Nasihun mai nasiha ne li ahlil ardi ga mazuwa ƙasa, haka manzo Allah halinsa yake, ba abin da zai kai ga maka sai nasiha. Shi yasa aka ce huɗubar juma'a gaba ɗayanta nasiha ce. In za ka yi sai ka zanta da mutane abin da kuma kake musu fatan su kai kan sawabi, ma'ana su kai kan daidai. Hanin wato mai tausasawa alaihimu ga sha'aninsu. Adaa lahum subhan wa saba lahum muzna, saboda haka ya haska musu a matsayinsa na shine fitila, kamar yadda mai wani mai waƙa ke cewa fitila mai haske. Wa saba lahum muzna, kuma ya yi masu zuba na baya-bayan rahama, zubar da kai ka ce gizagizai ne na rahama ta game al'umma. Na'am.
والحق ينفي كل إفك وباطل.
Na'am.
هدى فأزاح ريب عن كل جاهل. وجاد فأنسى كل دل ووابل. ندى وهدى قد أحسب كل نائل. فقد دمن الإحسان كل الحق والحسنى.
Wal haqqu yanfi, annabi sallallahu alaihi shine gaskiya wanda yake yanfi kullu ifki, ina tunkuɗe duk abin da yake ba gaskiya ba, duk abin da yake ƙari ba haka ba, manzala zai kau da shi. Wa batilin da abin da yake ɓanna, manzala zai kau da shi, ma'ana gaskiya ta tabbata. Hada manzala ya shirya da talikai, fa azaha raiba, manzala ya gusa da duk abin da yake kokonto, kokonto an kulli jahili, ga dukkan wanda yake mara sani jahili, manzala sai ya zo masa da sawabi daidai. Wajada manzala yi baiwa, yi kyauta, kamar yadda ya ba Safwan. Mun biya a baya cewa a baitukan da aka biya, sai ya baka ba da ka bayyana buƙata ba, sai ya maka ahuwa ba da ka bayyana uzurinka ba. Ya yi baiwa fa an sa kulli ɗalli, in manta da dukkan wani mai yayyafi, to ne yayyafin annabi ya gama kowa. Kai wa wabili, mamakon ma da za a kyautar, to ta annabi ta zo ta wuce ta kowa. Bisa ya ba Safwan da taguwa 100, ya ce a dina ne, ya ce ga wata ɗarin haɗa, dina wani, ce ga wata ɗarin haɗa, sai kiɗimi. Wata magana kuma aka ce da ita kallon garken dabbobi, sai ce ko su ma kana so haɗa. Kyauta sai manzon Allah sallallahu yana so a dinga yauta daga kyauta, saboda tana sa danƙon ƙauna a cikin zukata. Iyayenmu da kakanni mata suna wannan, za ta je gidan wata jika ko da sai ta kulle ɗan omo ko omo ko a ce kilin ko wani abu haka. Wani Alhaji babba zai gaya maka wani dunkuli haka. Duk wannan kyauta tana sa ƙauna da makamantansu. Allah ya mana muwafaka. Nada a nan ne ko, saboda haka baiwa ce zuba da take zuba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hudan da kuma shari'a, kada ahsaba kullu na'ilin, wanda ke ya yawaita wa dukkan wani mai neman a bashi, to manzo Allah ya bashi. Faqad min al-ihsan lil khalqi wal husna, manzo Allah sallallahu alaihi ya ƙunshi duk abin da ke kyautayi ga talikai Da kuma abin da yake kyautatawa, duk zaka same shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
تلقى الهدى عن جبرائيل تلقيا، وقد كان يأبى الشرك قبل التوكيا، ولما دنا للخلق باليد ملقيا، نعى ليلة الإسراء أن ترقيا، فكان دنوا قاب قوسين أو أدنى.
Talaqal huda, manzo sallam ya karɓi shari'a an Jibril, ga sayyidina Jibril, shi ke zo masa da wahayi. Talaqiya ma'ana karɓa, tun daga ikra da aka fara ɗin nan har kuma aka zo alaykum akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wa qad kana ya aba shirka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsanar abota gunki ko a ba wani abu tasiri ba Allah ba. Qabla tuwqiya, tun kafin ma a ce ya karɓi saƙon, to manzala dama ya kafa akan wannan. Ai shine dinga bauta a kogon Hira ko wasu lokuta, kuma har Allah ya bayyana masa wannan wahayi. Wala ma dana lil khalqi bil yadi mulqiyan, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusanta ga sha'anin halitta da nufin wato tsayawa abin da yake karɓa ba halitta. Saboda haka sai kuma aka yi masa wani zaɓi na alilatul isra'i anna tarqiya, sai ya nesanta, ma'ana ya tafi daren nan na Isra'i, ita buga sha'anin mutarakin, yana halin kasancewa yana mai hauhawa, yadda ina gida yana bacci, an ce sun zo mala'ikun kamar su uku, sai a ce shi ne, sai a koma, a ce shi ne, sai a koma, a ce shi ne, sai a koma. Da uku aka ce bismillah, ya tafi, aka wuto gindin Ka'aba, aka tsaga kirjinsa, aka wani sassa. Ga buraku bata kai doki ba, bata tsakanin jaki da alfadari kamanninta. Aka hawa aka je har Miƙidasi, aka yi sallah, aka hau sama ta ɗaya har sama ta bakwai, aka je Sidratul Muntaha, aka ba da abin da aka ba shi muhimmi shi ne sallah. To wannan tafiya da manzo Allah ya dawo kuma ya zantar da halittu, ma'ana ya zantar da talikai ga abin da Allah ya masa. Wa kana dunuwan, ya kasance kusaci ne ƙaba kausai, wanda yake dab da kamar kausi na baka, kamar bakin baka da baka. Babu wanda ya samu wannan sai manzon Allah ya kuma au adana, ko mafi kusaci ma daga haka. Saboda haka zaɓi ne Allah ya zaɓe shi. Allah mun gode bisa wannan zaɓi da ka sanya mu cikin al'umman manzon Allah. Na'am.
فلله ذاك النائب يدني به لممرده ما اشتكى ودبيبي، تداني أنواع الفؤاد منيبي، نفى نفو تاميل قرب حبيبي، فأقلع منه للقلب إذا أورق جفنا.
Na'am. Ijimali ce zaka na ayu, wannan nesanta da tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi yi zuwa ga Allah, falillahi, abin daga Allah yake. Iz yadda ni bihi, yayin da ya daɗa kusanta sha'anin annabi ga sha'aninsa. Li muradihi, ga wanda ke zai kai ga jibinta yayi ko bashi abin da yake daga abin da yake da magani. Ma mashtaka, yayin da yake kukan abin da yake ya dame shi, wa ɗabibi, kuma da yake mai masa magani. Da daniya awahi, kusaci ne na mai miƙa labarinsa zuwa ga Allah. Awwah, inna Ibrahim la awwahun halim, ina ake cewa ah, kamar da aka faɗa ɗazu ɗin nan. Awwahul fu'adi munibihi, mai jawowa zuwa ga Allah. Nafa, saboda haka tamilu qurbi, nafa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tunkuɗe wani baccin da nasa, ya tunkuɗe tamilu qurbi habibihi, ma'ana kusacin matsawa da masoyin nan nasa. To sai bacci ya kau daga sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zama ya gana da Allah. Cikin ganawa da da Allah kuma Allah da hikimarsa mu ko muka samu azurta. Fa aflaqa minhu alqalb, saboda haka ya haska abin da ke sha'anin zakata. Iza araqa jafna, yayin da makyautai suka yi daushi, mutane suna bashi, shi kuma Allah ya zaɓe shi je ya gana da shi ya bashi sako. Sakon kuma ya zo ya zantar da mutane da asuba har zuwa hantsi, zuwa azuhur, sai ga Jibril kuma ya sauka ya gwada yadda ake sallah. Haka na da la'asar, haka na da magariba, haka na da isha. Ya sake dawowa da asuba. Wani lokaci ya sake zuwa kuma ya nuna yalwan lokaci. Asuba daga an yi as-salatu alfijir ya huɗu, daga nan kuma har kafin rana ta huɗu duk lokacin ta ne. Idan ta huɗu lokacin ta ya huta. Azuhur daga lokacin da rana ta yi zawali, inuwa ta sauka kamar tafin hannu, sai ta daɗe kamar kamun hannunka, zira'i kamunka, to azuhur ta yi. Daga nan kuma har inuwa ta zama kamar cikakka cif inda za ka auna, to duk kana cikin mutarin. Daga nan kuma inuwa ta sake ja ta ninka ka biyu, to duk kana cikin mutarin la'asar.
Daga nan kuma idan rana ta faɗi, to da azzuhur da la'asar sun zama ƙaza'i. Abin da za ka yi a nan kuma sai dai ka yi ƙaza'i. Idan ka ganganta sallah ba ka yi a nan ba, ka yi laifi. In ka ganganta sallah ba ka yi da asuba ba sai da rana, ka yi laifi. Allah kiyashe mu. An ce in bacci ne, baccin da yake ba a gasa kai ba, an maka ahuwa. In mantuwa ce, an maka ahuwa. Amma da gangan, to mutum ya yi laifi. Shine aka ce ina misali kan mutumin da za a ce a masallaci shi baya iya fitowa sallah, ya ce saboda wani sha'ani nasa ko kaza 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 da yake sallah ta yi kai a masallaci, ta yi a inda yake wani estate ne, unguwa, a cikin iyalinsa. Tsakaninka dai da Allah, kai ka sani kai sallah asuba ko baka sallah asuba ba. To sai aka ce wani ajin mai kuka yi da wani zai baka wani sako a daidai lokacin. To idan haka kwanta kai ta baccin baka anshi wannan saƙon ba, kuma saƙon ya zama daidai da kai. Kamar yanzu a ce ɗalibin da zai biya kuɗin school fees, a ce zai biya kuɗin WAEC, a ce 50,000 ne. Yau wanda za ku zai anshi 50,000, ce to kaga yanzu yadda za a yi, ma haɗu da kai a masallaci gobe da asuba, kana sallah asuba sai in baka kuɗin. Ka buga ka buga baka samu kuɗin ba, sai kuma da asuba ka ce bacci ya kwashe ka, baka samu fitowa ba. Ya yiwu haka? Ai baka za ba tun 3 na asuba za ka gaishe a gidan da ba ina ta waiwayawa in ga Alhaji ku ya shigo, dina ya shigo kuwa misali. Wani ya ce da ni ai 20 20 ma in za ka bayar da asuba kaga yadda za a cika, ko 50 50 kaga yadda za a cika. Ashe baccin ganganta shi ake. Allah ya gyatta mu. Saboda haka a wannan baye-baye abin da Allah ya kai ga sanya ga sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma an ga yadda abubuwan suke. To me kace?
وأوجبه لله أشرف وجهة أفاق بها من كل بأس وآهة. وهذا ومن ينظر يمتع بنزهة نهار هداه لم ينال لشبعة فسر مفردا فلا أرض قد ملئت أمنا.
Fa wajabahu lillahi ashrafa wajhati, ma'ana ya wajabta sha'anin wannan al'amarin mafi ɗaukaka fuskanta zuwa ga Allah. Afaqa biha min kulli basin wa ahati, ya faɗaka ko ya farkar da ita ga dukkan wani abun da ke na damuwa da wani abun da ke na bakantawa. Fa haza wa man yanzur yumatta bi nuzhati, wannan duk wanda ya duba cikin sha'anin wannan tafiya zai ji daɗi da abin da ya gani kuma ya samu huta a cikin tuna daga imani. Naharin hudahu, wato ranar nan tasa baki ɗaya shari'a ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan ranar lam yada da shubhatin, bata bi wani dare mai shubha ba, wanda zaka ce a halin da ake ciki yanzu ka ce ka nemi shilan wani abu a musulunci baka san shi ba, abu zai yi ba. Ba abin da Allah bai bayyana mana, ma faratna fil kitabi min shay. In kaga an yi wannan sai dai ai haka haka kuma, amma dai gaskiya ta bayyana. Saboda haka babu wani abun da ke fasir. Saboda haka mufradan fal ardu qad muli'at amna, inji Alfazazi ya ce fasir, ka tafi kai bawan Allah, kai masoyin manzo Allah, ka tafi mufradan kai kai kadai duk da kake so zai shiga a shugabancin manzo Allah. Fal ardu kaga ƙasa qad muli'at jabna, qad muli'at amna, an cika ta da aminci, ba wanda zai taba ka sai dai dan ta'adda. Amma ba haka ba, a imanin annabi sai kalau zaka tafi. Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Annabi sai ce wannan musuluncin daga nan sai ya kai Sana'a, a mace ta tafi ita kaɗai ba wanda ya taba ta. Da kuma ba haka ake ba. A'ila ka za ka ja da matarka da 'ya'yanka da haulanka da masu yi maka hidima, ku haura kuma da dawakai ku tafi daga nan, kuna son za ku je ina? Allah kalla ka ce za ka je Kaduna ko za ka je Zazzau ko za ka je nan kusa kusa ma, kana tafiya ka ba gonakai ba, ka shiga cikin kuma dazuzzuka, kawai sai dai ka ji wani ihun ya danno, jama'a ta ninka taka uku. Ba kai aune ba, a make mutum, a make ɗaya, a make ma a wane, shi ke duk sun zama bayi. Can kuma sai gansu a hannun wasu. A gaban ka za a dinga raban 'ya'yanka da matanka wai sun zama bayi, kai ma ka zama bawa. Yanzu babu wannan amnan amnan, aminci aminci, saboda mai shari'ar manzon Allah. Allah mun gode maka. Na'am.
له القدم الأعلى على كل مؤتلي والآخر الثاني على كل أول نفضله أعظم به من مفضل نقدمه نصا على كل مرسل ولا خلق يستثني ولا خلق يستثنى.
Na'am. Lahul qadamul a'la, ɗaukaka wacce take babba ba ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli mu'tali, duk wani mai ɗaukaka to bayan annabi yake. Ai wa kanna la minku zahara baharama ahmasu, ko ba haka ba? Ahmasu dan kwaran takalmin na manzon Allah, ma'ana dan kwaran kafa annabi sallallahu alaihi wasallam. To zahara baharama, bayan tauraron Sun ce zuwa da'a wa daridu to na da mihu manzala ya taka bayan wannan abu. Duk inda ya ɗauka an ce ba shi a ɗaukaka taurari, to cida wasu da cida wasu cida, to annabi ya mai da shi ƙasa, manzala yana sama, shi ne a ƙasa. Kuma ka duba ta fuskar hissan wa ma'anar zancen haka yake. Ma'ana duk abin da a yau shi sa musulmi su gode wa Allah, wanda ba musulmi shi sa suke ta tsanin musulmi, saboda ba abin da yake da mutane. Yanzu za a tafi Makka, za a je umara, za a je ina ne, kowa sai ya riƙa tafi wa yake bin umarni? Manzon Allah sallallahu. Duk inda ka shiga a duniya sai a ce sallah ake, wa ake bin umarni? Manzon Allah sallallahu. Kuma sallar da kai a Kano ita ce a Makka, ita ce a India, ita ce a China, ita ce a ko ina. Kalma ɗaya ce, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kuma tun da aka so wannan tafiyo shekara 1000 ba ta faɗi ba, sai gaba take. Duk abin da ka san shi a duniya in yi 1000 ya mutu a wannan fagen da muke ciki, amma ban da musulunci. In ko bai mutu ya caccanja, amma ban da musulunci. Yau gashi nan ni'ima kuma kan ni'ima, shi yasa ake wa musulunci wato daken aka suka ce tun lokacin da suka haɗa gayyar ƙasa 30 suka yi wa Saddam ɗin nan, aka yi ta yaƙi ɗin nan, to sun ji ijinsu wanda ba musulmi ba. Sai suka ce amma yanzu sun sake salon tafiya, yanzu sun daina yaƙin musulmi da wanda ba musulmi ba, sun ce yanzu musulmi da musulmi za su dinga haɗa yaƙi. Ya gazgata yanzu ko bai gazgata ba? Duk da ka ga yanzu haka ake. Mu ma nan ba an mana bindiga daɗi ba. Yanzu nan ya shigo da bindiga inda ka san aiko shi ake daga sama, kuma yana faɗa ayar Qur'ani, yana faɗa Allah. Wa ya ɗauke shi a bidiyo shi aikin Allah yake. In aikin ta tsine ne. Shine ake so kuma ka ko takaita, kuma sai ku tanadi naku bama bama. Allahumma la tusallit alaina bi zunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Ka gurfana ga babban dodo Allah, ka ce Allah, duk wani shaki kai min maganin sa, ka sha kallo ka ga ya za a yi. Ka ce laqad ja'akum, ka ga ya za a yi. Fa in tawallaw fa qul, me aka ce? Hasbi Allah. Haka sabon manzon Allah sai da abin da ya to sai Allah ya maki mashi. Amma kakkai wayo, ko aljan ka gani kakkai wayo, ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru. Domin sun ce innahu kana rijalun min al-insi ya'udhu bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Wayo sai da matsowa, wayo gashi na sai, amma a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru sai fi ihu. In baka iya ba, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ma'ana ka je ka aika, ka buga wayarka ne, ta tafi babban fada Allah a ce mace. Shi kuma dama sami'u ne kuma basir, yana ji yana gani. Allah kai mun. An yi sa mamaki in ka tafi neman wani abu ba Allah ba, ka wahalar da kanka. Allah kai mana muwafaka. Na'am.
ضللنا فوفانا بنور هداية، نجونا به من إفك كل غواية، نظرنا فلم نحصل له عند غاية، نقلنا له أن ثقة ألف آية، وهل تنكر الأزهار في روضة الجنة.
To sai na kaman mun kai ga cika wannan baitin kuwa? Yawwa, ba mu cika shi ba. Lawal qadamul ala ala kulli man huwa al-akhiru sami. Yawwa, shine na ƙarshe wanda yake abin ɗaukaka ambato ala kulli awwali, a dukkan na farko, ko ba haka ba? Annabi Adamu shi ya fara, amma manzo Allah shine cikamakin annabi kuma shine sayyiduhu. Nufaddiluhu, muna fifita manzo Allah a aziz bihi, ka girmama ga manzo Allah, ka buwaya shi min kulli mufaddali, da dukkan wani abokin ma'abocin falala. Amma za ka faɗa sai ka faɗa da ladabi, ka faɗa faɗar da yake ba ladabi, domin annaban Allah zaɓaɓɓen Allah ne. In kanka ce da ma'aikin salama mai takalmi ya sa takalmansa ya tattake annaba, wannan bai ba a yi ladabi ba. Annaba zaɓaɓɓen Allah ne. Kaka ce annabi da annabi a cika ce annabi sarki a fadar sarki, annabi sarki, Allah sarki, to sarki a fadar sarki shi bai ba. Sai dai ka ce bawan Allah a fadar sarki. Shi wanda ba a haɗa masa tafiya. Ina fata an gane. Wandara ne ka dubi gatan da yake wa bawansa manzon Allah, amma zai ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin, sai ce fa ma minkum min ahadin anhu hajizi.
Da zai faɗi abin da mu ce, da zai faɗi abin da bai ce mu faɗa ba, ya ce da mun kama shi mun yanyanke jijiyoyin wuyansa, ba wanda isa a cikin ku ya ce dan me. To ina zancen gatan da kake ta kawa, kake ta liƙa, ka ɗauko sifofin Allah gaba ɗaya ka danganawa manzo Allah, bawan Allah. Wa qul fihi Abdullahi rabbul makarim bi taqwahu sada sida min kulli alim taqiyyun zakiyyun min arummati Hashim. Shi ba abin da ya fi so kamar ka ce masa bawan Allah, amma shi shigi shi shigi. Allah ya sauke. Na halarci wani jalsa, wani bawan Allah ya ta saka baki. Sai na zo na ya haka muka keɓe da shi, ce ya ce ai kan faɗa kai mun ba daɗi, wasu abubuwan na sassauta su. Ce a'udhu billahi. Muka to da wani ce ba daɗi haka, bai kamata ba, bai kamata ba. Littafin Qur'ani ya gama komai ba, ba wani abu da zaka shigo da shi ba ku. Kuma kana ta auna mutane a soyayya, ga ta nan dai sai dai a faɗa lafzan, amma ba soyayya ba ce. Ka gaya waye kulle kantin zai tafi soyayya, ya hana jarin sai ƙasa ya tafi soyayya. Ka gaya waye taɓa lafiya sai tafi soyayya. A yanzu ba China muke tafiya ba, to je kake musu wa'azi ma, ba haka aka kawo mana musuluncin ba. Amma kowa a daɗi ke isar da saƙon, ko kaji zala su fika ta maka zaƙi, ko kana ta sakan baki. Shi ya zauna da sabon ya aka yi ne, sai ce tashi ka tafi kaza. Da bai ce sai ce ɗan gaban gwacin, sai ce zai bai zama kwamanda. Nana Aisha ta ce duk tawaga in akwai Zaidu, annabi sai ce ya zama shugaba. Shi kaɗai ne sunan sai zuwa Qur'ani. Aka ce Zaidu ya yi hijira, Nana Aisha aka gaya manzala Zaidu ya hijira, an ce da ya tashi ba mayafi ba, sai fardalle a jikinsa, mayafinsa ya faɗi, haka ya je tarbo Zaidu ya rungume shi. Saboda Zaidu ya yanta, ya ce shi annabi yake so. Amma sai annabi wani lafazi ce za a tafi wani yaƙi, sai ce Zaidu ne kwamanda. Sai aka ji ya ce in an kashe shi a sa Jafar. Jafar ba ɗan uwansa ne, ɗan uwan Zaidu Ali ne. Amma sai aka ji annabi ya ce in an kashe shi a sa Jafar. A'a. Sai sake aka ji annabi ya ce in an kashe shi a sa Abdullahi ɗan Rawaha. Sai aka tafi yaƙi, aka je za a buga, sai aka tadda abokan yaƙi sun ninka musulmi shida, musulmi 20,000, abokan gaba su 120,000. Sai aka ce kai, ai sai a koma a gaya mai gida a ce ga halin da ake ciki. Sai Abdullahi ɗan Rawaha ya ce ku ba ku ji abin da ya ce ba ne? Magana yake da nuni. Ba ku ji ya ce in zai yi shahada wa ban wane shahada wa ne? Yana ramzi da cewa duk sai sun shahadas. Ka san za a mutu, ka ɗau na gaban goshin ka ce je a kashe shi. Wani irin imani ne shi kuma ya tashi tafi. Mamakin wanda ya ce a tafi, mamakin waɗanda suka yi biyayya, kai za ka cimma sahabi? Ba sai dai ana yi ba kawai. Aka so maku faɗan kalan kalan kalan, Zaidun ku sai shahada. Da fa Zaidun ya shahada, ɗansa, ɗan Zaidun manzala ya ɗauko ya dinga masa ƙaunar da yake wa Zaidun, hibbi bin hibbi. Da fa aka yi hijira za a zo aikin Makka fa, a taguwarsa fa Usama bai goya a baya, a fatawa Makka ta Usama ya goya a baya saboda ƙauna, amma ya ce ya tafi, kuma ya tafi. Jafar ya kama, yana kama yi sai aka fille hannun dama da tuta, ya sake kama da hannun hagu aka fille, shi ma ya shahada. Abdullahi ɗan Rawaha shi ne mai masa waƙa da abubuwa masu daɗi sai ka annabi, shi ma ya shahada. To annabi ya ce in an kashe wannan uku, in ba waɗannan uku to ku zaɓi shugaba a cikin ku. Wannan ma wata magana ce. Idan shugaba ya ce kaza za a yi, wani ya koma gefe ce kaza za a yi, ka yadda ka bi shi ka faɗi. Sai in ba magana shugaba. Da saboda haka sai wani mutum ce to kun san ga abin da annabi ya ce kaza kaza kaza. Sai suka ce mun zaɓe ka, sai ce wa? A kuma kun san ba zan iya ba. To sai aka ce a ba Khalid bin Walid. To ana ba Khalid bin Walid, shi kuma gwanin sanin yaƙi ne, lokaci na cikin tawaga. Sai mutanen dama ya mai da su hagu, na hagu ya mai da su dama, na gaba suka da baya, na gaba suka koma gaba, sai salon yaƙi ya canja. Wayancan Ruma sai suka ce a an daɗo musu abokan gaba, an daɗo musu abokan faɗa. A nan ne aka gane yaƙin an samu nasara. Manzo Allah sai ina Madina sai ce an ba Zaidu tuta yayi shahada, an ba Jafar dan Abi Talibin ya shahada, hannayensa ma an fille shi, amma ga can a aljanna yana tashi. Ko ka ce a ɗayyar mai tashi, ko ka ce a ɗar jini ya damalmala shi ina ta ƙanshi da jinin, amma ni na aljanna. An ba Abdullahi ɗan Rawaha shi ma ya shahada. Sai ya ce amma yanzu an Allah ya danka tuta a hannun wanda za a buɗe gun. Kaji da sahabi. Amma kawai mutum ya zauna akan dakali ina ta munafunci munafuncinsa, ko ya taɓa sai na Ababakar, a'udhu billahi.
Ko ya taɓa sai na Umar, kuma duk magana ce mata yan daloli. Inda za ka bashi da ɗan wani kwaki kwaki nasa sai ka ga yana ta kama kama sa yanzu. Allah ya sauke. Wani lokaci wani shekara 10 da suka wuce, wani yake cewa ni malam zai ce can wani akwai wani da yake da ala ta kwamfuta, tafsirin a ciki ya kai guda 120. Ni kuma na da guda ɗaya irin wannan, sai dai ta manna ina son je mai sai ce kai, amma dai ba masu taɓa sahabbai ba ne. Sai ce su ne kuwa. Sai je can ya ƙarata. To man kana ma Allah kana Allahu ma. Yanzu kuma gashi muna mutunta sahabbai, sai kuma Allah ya bani kuma ninkin goma wannan kuma. Zai zan kawo ita da sai ka samu tafsiri ya fi miliyan. Ashe man kana ma Allah kana Allahu ma. Saboda kada wani abin duniya zo ya ɗauke ka. Zo kana ta wani zigina zigina a tunanin cika da imani. Wani ita taɓa sai na Ababakar, ya taɓa sai na Ababakar, can ya tafi wajen wanda masu taɓa sahaban sai ya mutu. Aka gaya wani ce eh to yana can kuma can bayan kuma suna tantance shi da sai na Ababakar ko shi ko shi kuma ba a yi masa ko ba haka ba. Amma Abubakar ya yi gaba, yan uwa, ya yi gaba. Zala ya ce kowa na ce to wannan gayya sai ya ce to ya abin yake, a ce banda Ababakar. Ina gaya mai ya ce to bai wanda Allah ya masa Allah kaɗai san ce kai da abana ana annabi da Ababakar ya zama annabi. Shine aka zo aka ce musulmi sun hana zakka, sai ce zan yaƙe su. Sai na amma ce suna fa sallah, suna fa la ilaha illallah. Yace zaka kashe mai sallah, zaka kashe mai la, sai ce ba zan kashe mai sallah ba, ba zan kashe mai la ilaha illallah ba, amma zan kashe wanda ya raba annaba aiki. Domin Allah ce a tsaye da sallah a ba da zakka, sai ka shafa zakkas ka ɗau aiki. Yace to zan yaƙi wannan. Yace kai ko abin akalar raƙumi suka hana sai na taɓa su. Da suka ja ka sai suka da kan hanya. Shi ne wanda ya tsaye da tutar musulunci. Ana cewa annabi wa fati wa fati sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar ya filla takobi, dole ce annabi fati sai na kashe shi. Ya zautu ya ce na nan, ya ce ba inda tafi na wajen inda Musa ya tafi gana ɗin nan, shi ma gana ya tafi da Allah. Sai na Usman ya zauna san baya gani, in kauce ta gaba san baya gani. Madina ce dum. Sai na Abubakar kawai sai ya shigo, ina ɗan gidan sai ya shigo kikkito jama'a. Gashi ba nauyin jiki ba tsawo ba, shi sai na Umar ga tsawo ga jiki, shi kuma gashi nahib irin kamar ka ce marki haka. Shi zuciyarsa an ce ta fi ta sai na Umar, shi ta sai na Umar gagaga zai ji, shi ko Abubakar an natsa zai shige ka, in shige ka nan sai tafasa komai ya kauce. Inda shiga wajen ma'aikin sallah ya ce ka kansasa kana raye, ka kansasa kana mai koma ga Allah. Shi ne sake fitowa ya kalli sahabbai, kowa ya dima, kowa ya juya, ya ce ayyuhan nas da aka kuma. Ko sai ce man kana abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. To ya san an san kuma Muhammad tauhidi ya koya mutane. Duk wanda yake bauta annabi Muhammad, to annabi Muhammad ya koma ga Allah. To yake bauta kaga babu. Isa ki cewa ma Muhammadu illa rasul qad khala min qablihi rusul afa in mata aw qutila aw qutila aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Annabi Muhammad bai zo sifa ce manzo a cikin manzannin Allah. Yanzu idan ya kai an masa a fagen daga ko ya kai ga mutuwa misali, sai ku koma kan abin da kuke na al'adu, sai kuma ya sake sake tafiyar mutane. Sai ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Aya ta faɗa za ka koma ga Allah, su ma duk za su mutu. Sai na Umar sai mai da takobi ya ce Allah iko yake. Ya ce wallahi kamar ban taɓa jin aya ba sai yau. A nan ya haɗa kan fa musulmi, a nan ya haɗa kan tafiyar musulunci, har yanzu ake wannan musuluncin da ake. Da saɓani na tunda aka kunna mana shi tsakanin Bani Hashim, jinin manzon Allah sallallahu alaihi da daular Umayya, har yau yanzu ake. Wannan saɓanin ba zai faɗa alasbika ba, amma din na ji wajen taron saboda bincike ne zazzarfa, na ji wani malamin ya faɗa zai ce kayi daidai. Ma'ana saƙon dai ya za a yi jinin annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasa, ya za a wanda yake aka san sa sama, kaga ba su yi ba. Jinin manzo Allah shine abin. Amma na ji malamai suna ta faɗa da daular Umayya ta saka jinin annabi sallallahu alaihi wasallam tana taɓa sai ta shafa wata 1000. Gashi nan kaɗan da aka faɗa a in za a huɗu ba za a sauka, shi ta dan Usman ya faɗa yake cewa huɗu ba juma'a liman zai sauka amma sai ya zagi sai Ali. Daga baya aka zo duk aka janye wannan abubuwan. To dina na an rubuce a cikin takardu. Da fatan Allah ka sauke. Allah ka haɗa kan musulmi. Na'am.
لنا فوفانا بنور هداية، نجونا به من إفك كل غواية، نظرنا فلم نحصل له عند غاية، نقلنا له عن صحة ألف آية، ولتنكر الأزهار في روضة الجنة.
To kamar da ya gabata, muna gabatar da shi nassan, ma'ana a nasance, ala kulli mursal, bisa dukkan wani manzo. Wala khulqa yustasna, babu wani hali da za a tokace a ce wai wannan halin ya daɗa akan halin manzon Allah, babu shi. Haka na wala khalqa yustasna, babu wata halitta saboda halittar manzon Allah, babu ita. Annabi shine kan gaba da hali da halitta da khalqa halitta da kuma khuluq hali. Zalalna, wallahi mun shiga cikin inuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fawa bana bi nurin hidayati, manzon Allah ya cika mana da hasken shari'a. Gashi nan kuma mun same ta, ma'ana hasken shari'a daga Allah. Najauna, ma'ana mun samu tsira, bihi ga manzo Allah, min ifki kulli gawayatin, daga dukkan irin abin da yake barna. Duk abin da ka san shi ba gaskiya ba, ƙara ne, wallahi mun kuɓuta daga wannan saboda zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nazarna, mun yi duba, walam nasul lahu inda gayati, ba mu samu tabbaci ga sha'aninsa wajen kaiwa isa matuƙa. Saboda haka a sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na qalla lahu an sihhati alfi ayatin, mun ciro ga sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi kimanin aya bayan aya, inganci bayan inganci, saboda aya 1000. Aka shi Qur'ani dama gangan kenan. Ko da ake magana tawatur da ahadi, to shi dama tauqifiyyan ne, shi mu'jiza ce kawai take tunkuɗa shi. Ni da ka gaishe ɗin nan, to la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Da abin da ka gaishe haka yake, akamaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Saboda haka an tabbatar da wannan abin da yake alfi ayatin. Wa hal tunkiru azhar, yanzu shin za a musun wato ainihin furanni fi rawdatul ganna, a cikin dausayi wanda yake abin kamfasa, za a yi musun wannan? Kaga babu, sai dai ka je ka sha kanshin da ka samu. Na'am.
نعم. وهبنا مسراه الذي شرف الشرف، ولينكر الفضل النبي ما عرف، ونهو إلا البدر يجد السسف، نحونا به نحو الصواب فلن تخف عقائدنا وهما وأسلنا لحنا.
Wa hal ba'da masarahu, yanzu shin bayan tafiya da aka yi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi zuwa ga Isra'i din da zai sharafin ga ma'abocin ɗauka sharaf, akwai wata ɗauka sama da wannan? Babu. A ce ka zo in ji Allah? Babu. Wanda Allah kake ji yanzu idan ka samu lamuni daga Allah, a ce ya ya je maka komai ka taba sai yi maka, ya kake jin wannan daɗi? Ya kake ji da za a baka wata addu'a, da addu'a da kai kawai sai ka samu Allah, da Allah ya kake jin wannan? An sai ka ji wata sarauta kasaitacciya, ko ba haka ba? A ce ka samu wani kun fai ko ka samu ismullahi al'azam. To shi ne abin aka yi shi duka. Shi yasa suke cewa ai in ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a bacci, to fassara sa ijaba ce, ma'ana bukatunka Allah ya biya. Ina fata an gane. Kuma abu na biyu ya ce an ce zaka cika da imani. Allah ya mana muwafaka. Don ka gan shi a fili fa, Allah ya samu dace. Wa hal yukiru al-fadl an-nabiyyu man araf, yanzu shin za a yi musun falla annabawa, za a yi fifika ta tasa na nasa ga wanda yake ya san shi, zai musu wannan? Babu wanda zai musu. Wa hal huwa il badr yajlidu jasada, ba shi bai zama ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam face sai cikakken wata ne wanda yake yaye dukkan duhu, wanda yake daransa ya duhunta. Manzo Allah ya zo sai haske, bisa din da ka saka shari'a annabi sai haske. Na hauna bihi, wallahi mun nufa ga sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na hawa sawabi, wajen katarta, ma'ana dacewa muke nema wajen Allah, wajen manzo Allah. Falam takhaf a ka'iduna, manufofin mu babu tana shakka ko tana jin tsoro. Saboda haka a ka'iduna wahman, wani abu na wahami, wai a ce ko muna tafiya ko ba daidai muke ba, ko zancen ake wani a'a, zancen tabbatacce ne, zancen ingantacce ne, gangan kenan. Wa alsuna na lahna, ko kuma a ce harsunan mu tana fidda abin da yake ba haka ba lahani, a'a, duk sawabi muke faɗa. Na'am.
تقاصر عن أمدائه قد نزلنا، ونحن نعليه ببمل إمامنا، أسانا بأمر الله عن سوء جنة، نهب به يوم كساب لإمرنا، لأن له جاها من أمته أمنا.
Malai ce kadar nazmina, to malai ya tambata kenan, an gane gwargwadon, ko kuma ya kankan da kansa, an gane gwargwadon abin da muka tsara na daga yaban manzo Allah sallallahu alaihi, to ta ƙasar an amdahi kadar nazmina ba, wato gwargwadon yaban mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya mun takaita, ba mu ce komai ba.
Ba mu da bakin magana. Saboda kadar nazumi na ɗin nan, gwargwadon yaban mu ya taƙaita akan manzo Allah sallallahu. Amma wa nahnu nuhallihi, sai dai mu muna wasafa maka manzon Allah sallallahu, muna tace maka san manzon Allah bi mablaghi fahamina, ma'ana iya ikon mu, iya fahimtar mu muke gaya maka abin da muka sani, amma sanin sa sai Allah. Wa innaka la'ala khuluqil azim ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asana bi afwillahi, mun ƙaunaci wato rangwamen na Ubangiji an so bi jirmina, saboda sakamakon abin da yake ma'aikata daga laifi. Nahufu bihi yawmal hisabi li ilmina, muna samun sauƙi, muna samun jawuwa ranar gobe, wato ranar hisabi, da ilmina, bisa shinin mu cewa idan mun dafe ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam samu afuwa. Bi anna lahu jahan, cewa manzon Allah sallallahu ina da alfarma ta musamman a gun Allah, bi ummatihi, ga al'umman nan da za a bashi una wacce ake kula da ita, ake muhimmantar da ita, na'am.
والعبد إن أردته والعبد إن أردته تلك ربه، ومن زاره فالله يغفر ذنبه. فأنا إذ لم نمت في الحال قربه، في اليوم الأرض والوطن حبه، ويرزقنا إيسانه حيث ما كنا.
Mala ce huwa al-abdu, kaji ko shi bawan Allah ne. Kaji abin da ake faɗa. Ba kawai za ka zo ku da lasifika ba kai ta zazzaga maganganu. In an ce tsaya nan, wani ma za ka tsaya na kama sunan ka ce to ɗan tsaya sunan ba sa sunan babanka kai ta faɗa. Kaga yana gatsa ba ladabi. Sai kaga wani ya ce da Allah banda shakiyanci ma. Saboda ka san abin bai yi ba. Tafiya ba ake a kan abin hawa a dawakai. Wani kawai dai daga kai ce ya Imamu, wai Imam Maliku yake ne, menene abin kaza kaza kaza? To hadisin annabi yake tambaya, sai Imam Maliku ya ce kai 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 kai, a dakata, a dakata. Waye wannan mai wannan ce gashi da ya ka zo nan ce ina mai jalla, ina mai bulala, ce zane shi. Annabi za ka yi haka?